Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku marhaban ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shirin na wannan mako dai zai yi tsokaci ne ko sharhi kan tagurman da ake ci gaba da samu daga shugabannin arewacin tarayyar Najeriya tun bayan bayyanar batun gyaran dokar harajin da gwamnatin tarayyar ƙasar ke ci gaba da fafutukar tabbatarwa. A karan farko dai a iya cewa madalla da wannan yunkuri naku, ya ku masu faɗa ajin arewacin Najeriya, musamman ganin yadda aka daɗe ba a ji ɗuriyar muryoyinku sun yi irin wannan haɗuwa kan batu guda a duniyar amanna ba, musamman ganin yadda aka daɗe ba a ji ɗuriyar muryoyinku sun yi irin wannan haɗuwa kan batu guda a duniyar amanna ba. To amma ya kai aka haihu a ragaya ne, domin an ɗauki tsawon shekaru ana sunkucin al'ummarku ta kowane fanni na rayuwa da sunan aiwatar da tsare-tsaren gwamnati, lamarin da tuni ya tabbatar da yankin naku a matsayin helkwatar jahilci da talauci da tumasanci da rikici da kuma balokokon galantoyin yawon cirani. Amma ba mu taɓa ji kun yi haɗuwa irin wannan domin magance matsalolin ba, sai akan wannan batu na gyaran dokar haraji da ake zargin kun fito domin yaƙi da ita ne kawai saboda ta shafe ku, amma waɗancan ba su shafe ku ba, ku da 'ya'yayenku, tunda dai ai kuna da kuɗi kuma kun yi tanadin wasu kuɗaɗen domin magadanku. Fatan shirin Ina Muka Dosa a nan dai shine wannan haɗuwa da shugabannin arewacin Najeriya suka yi akan manufar yaƙi da dokar haraji ta zame musu izina cewa tsarin da ya kamata su dosa kenan a nan gaba kan duk wata matsala da ta taso wa yankin, wala Allah babba ce ko kuma ƙarama, ko da ko an yi nasara a wannan karon ko kuma a'a. Tunda dai ita masifa da muke ji da ganinta, da zarar ta zo to fa ba ta ware wanda ya jangwalo ta da kuma ɗan baruwan mu. To amma wani abu da shirin Ina Muka Dosa ya lura da shi a nan shine babu wani tasiri da surutai za su yi a fafutukar daƙile tabbatar da wancan ƙudurin gyaran haraji. To amma wani abu da shirin Ina Muka Dosa ya lura da shi a nan shine babu wani tasiri da surutai za su yi a fafutukar tabbatar da wancan ƙuduri na gyaran dokar haraji, illa da ya ƙara fito da wawanci da kuma bulkumancin da ke damun yankin arewacin Najeriya. Matuƙar ba matakan ilimi da hankali da kuma hangen nesa baya da dabaru irin na siyasar duniya da munafurcin ta aka yi amfani da su wajen murƙushe ƙudurin ba, da tuni ya fayyace 'ya'yan bora da kuma na mowa a tsakanin jihohin Najeriya. Shirin Ina Muka Dosa dai ya bijiro da wannan ankararwa da kuma shawara ne sakamakon tarin 'yan bokon da ke ganin sun isa a fannoninsu a yankin arewacin Najeriya, musamman ma a duniyar gane kutun gwila da munakisar harkar tattalin arziki, musamman ma a duniyar gane kutun gwila da munakisar harkar tattalin arziki da ake ganin shine ginshikin cigaban kowace ƙasa da kuma al'ummarta. Da haka idan har da gasken kun isa, to muga isar taku a wannan gaba, duk da cewa magana muke ta isa gwargwadon ta bani Adama, ba wai isa da ta amsa cikakkiyar sunan isa irin ta Allah marin jayi ba. Don haka abin jira a gani dai shine irin rawar da 'yan bokon arewacin Najeriya za su taka kan wannan batu domin ceto yankin, ko kuma zarge-zargen da ake musu su tabbata cewa daman sun tara shahadun kammala karatun ne da rufa-rufa irin ta sayan shahada ta hanyar haɗa baki da miyagun ma'aikatan ofisoshin jarrabawa, wato exam offices, a kwalejoji da kuma jami'o'in wannan ƙasa da ma ƙetare. Sai dai kuma ko da an yi dace 'yan bokon arewacin Najeriya sun yi abun a zo a gani a wannan gaba domin 'yantar da yankin da irin ilimin da Allah makagi ya albarkace su da shi, karnukan farautar 'yan siyasa da harshe na iya zama musu matsalar gaske, ballantana ƙoƙarin nasu yayi tasiri a yankin, tunda dai su waɗancan karnukan 'yan siyasa da harshe ba ilimin zamanin ko na addini ne alƙiblar su ba, balantana su iya gane mai ya dace a jiya da mai ya kamata a aikata a yau, balantana sanin inda ya kamata a dosa a gobe idan rai ya kai. Guda kuma shahararre cikin waɗancan karnukan farautar 'yan siyasa dai bai da wani aiki a 'yan shekarun nan da ya wuce wanke miyagun 'yan siyasa, musamman a lokacin da wani aibin su ya bayyana, ta hanyar amfani da baiwar harshen da ake ganin ya gaje ta ne daga gurin gyatumarsa, ba wai makaranta ya je ko kuma gaban wani malami ba, balantana a ce tasirin karance-karance ne ya bashi damar mai da al'umma bayi da harshensa. Lafasan waƙoƙin da ke matuƙar tasiri wajen wanke mai laifi a yankin arewacin Najeriya sakamakon yadda jahilci yawa yankin katutu, tunda dai aika so kalilan cikin waƙoƙi ne ake iya amfani da su wajen sauyawa mai hankali tunani cikin abubuwan da suka shafi jagorancinsa, domin idan ba dan duhun jahilci ba, yaya za a baka amanar lura da duk wani abu da ya danganci ci gaban rayuwata, amma kuma ka ci amanar, sannan wani ya shirya zance cewa baka ci amanar ba, kuma ni ma na lamunta bayan ni ne na ji a jikina? Wannan hukunci kan bai zuwa daga ko'ina a faɗin duniyar nan idan ba daga duniyar jahilci ba. Kiran shirin Ina Muka Dosa ga wancan mawaƙi da ke ganin kansa a matsayin jagaba a duniyar mawaƙa dai shine ka yi shekaru 8 kana kwatalle gwamnatin bayar jami'anta ba tare da la'akari da halin kuncin da al'umma ta shiga a zamanin ba, sannan kuma ka ɗora da wannan a wani yanayi irin na biris da halin da al'ummar ka ke ciki sakamakon ɗan abin da 'yan siyasa ke ɗillara maka kana tanɗewa. Ka samu lokaci ka yi tunani cewa wai me ya tanadin addinin ka ne akan wannan abu da kake kallo a matsayin sana'arka. Amsa daga malami na Allah za ta amfane ka da kuma al'ummar ka. Domin duk badakalar da ake zargin an tafka a tarayyar Najeriya yau kusan shekaru 10 kenan, ka sani cewa kana fada kaso, kuma Allah ba zai barka ba. Don haka lokaci yayi da ya kamata ka gaya wa iyayen gidanka cewa sun saba layi ta hanyar irin waƙoƙin da kace suna kan daidai a baya.
Domin talakawan Najeriya su samu sauƙin ukubar da shugabanni ke ci gaba da yi musu da tallafawar harshen ka. To ko mecece shawara ga mahukuntan Najeriya da al'ummar ta musamman a wannan gaba? Akwai buƙatar mahukuntan Najeriya su fahimci cewa mulki fa lokaci ne kuma zai ƙare a watan wata rana. Don haka duk wanda yake kan mulki a halin yanzu ya yi da gaske wajen hidimtawa al'umma ta yadda al'ummar za ta yi masa rana. Akwai buƙatar mahukuntan Najeriya su fahimci cewa mulki fa lokaci ne kuma zai ƙare a watan wata rana. Don haka akwai buƙatar duk wanda ke kan mulki a halin yanzu ya yi da gaske wajen hidimtawa al'umma ta yadda al'ummar za ta yi masa rana a ranar da babu mulkin. Kamar yadda tarihi ya tabbatar da cewa duk abin da ka tara bai da wani tasiri wajen sada ka da nutsuwa a ranar da babu mulkin, tunda dai duk wanda ya kuntatawa bayan Allah, ko shakka babu Allah zai isar musu. Akwai buƙatar al'ummar Najeriya su gane cewa babu masu bibiya da kuma aiki da maganganun mawaƙa illa wawaye da shashashin da ke cikin al'ummar. Don haka ɗaukar mawaƙa a matsayin alƙiblar fahimta da kuma gudanar da al'amuran rayuwa alama ce ta rashin sanin kai, balantana a amfanar da al'umma. Batun amfanar da al'ummar da ya sami lambar yabo ta musamman daga annabin ƙarshe, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, cewa mai amfanar da al'umma shine mafi alherin su. Masu kallo da sauraron wannan shiri, dan abin da muka iya tattarowa kenan a wannan mako. Sai kuma makon gobe idan Allah makagi ya bar mu a raye. A madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.